Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. 'Yan gwagwarmaya na ci gaba da kira da a bincika batun karɓe-karɓe da gwada wa ɗalibai ɗabi'ar ɗan bunsuru da wasu malamai ke yi a kwalejin lafiya da ke Club Road a Kano. Yayin da aka yi fita ta biyar a ci gaba da rushe gine-ginen da aka yi a makabartu da makarantu da wuraren gwamnati, hukumar tsara birane ta jihar Kano ta yi kira ga masu wuraren da aka sa wa jan lamba su kwashe kayansu, domin kuwa za a ci gaba da rusau ba kama hannun yaro. Wani yankin al'umma sun haɗa kai sun kuma amincewa wani ɗan bunsuru ya zama hakiminsu wanda zai jagorance su sarmadan. Za mu ji dalilinsu akan wannan ɗanyen hukunci da suka ɗauka. Masana kimiyya sun tabbatar da cewar haƙiƙa kadan nan da ake ta yama ɗiɗi da shi shine dai ya yi wa kansa da kansa ciki. Za mu kawo muku martanin magoya baya dangane da dambarwa tsakanin gwamna Ganduje da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Waɗannan duka da ma wasu ƙarin labarai na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kwanci tashi dai babu wuya, kuma komai ya farko zai yi ƙarshe. Domin idan mai sauraro bai manta ba, can baya mun kawo muku yadda ake mayar da ɗaliban kwalejin kimiyyar lafiya ta Kano, wato Health Technology, wacce ke Club Road, saniyar tatsa. Kwaleji ce mai farin jini wacce maza da mata kowa ke muradin ya ga ya samu gurbin karatu a cikinta. Don haka nema da yawan mutane ke rububin samarwa da 'ya'yansu gurbi a wannan makaranta mai albarka. To amma sannan hankali martabar wannan makaranta ya ta san disashewa, la'akari da yadda ake ajiye tsarin ɗaukar ɗalibai bisa cancanta. Aka koma batun wa ka sani wa ya san ka ko kuma nawa za ka bayar. Haka kuma batun tilasta wa ɗalibai mata su miƙa kai bori ya hau shi ma wata hanya ce mai sauƙi ta samun gurbi ko wata ɗaukaka a wannan makaranta. Domin ko a kwanakin baya wasu ɗalibai mata sun bayyana cewar akan buƙaci su miƙa kai, idan ma an samu matsala yayin miƙa kan to za a yi musu tiyata yadda ko sun yi aure ba za a gane cewar sun miƙa kai bori ya hau ba, kamar yadda ɗaliban suka bayyana.
Duk wacce take so ta wuce, wallahi sai yarinya ta ba da mutuncinta. Har tallayai ya ce duk wacce ta zo in sun gama amfani da ita za su yi mata ɗinki, saboda idan ta yi aure kar da mijinta ya gane. Abin da suka ce kenan. Yanzu in kina duk yarinya da take so ta ba da mutuncinta, a yanzu haka za a haye da ita, ba ita a cikin repeaters. To abin da ya kawo muke yin korafi kenan. Dan Allah dan Annaba a duba mu, dan Muhammadu Rasulullahi a taimake mu. Wasu kuɗin su suka bata har da marayu a ajin mu. Kana so ka yi karatun nan, to yi shekara shekara an maka repeating kuma baka da tabbacin zaka wuce.
A can baya mun yi magana har ma majalisar dokoki ta jihar Kano ta fara bincike kamar gaske, amma sai gashi binciken nasu ya zama kumfar gishirin Andres. Domin daga bisani mun samu labari daga wani daga 'yan majalisar wanda ya ce ai madance ta yi tsawa. Wato dai a taƙaice Antu Gwaggo ta shiga maganar, kuma dama ana zargin shugaban makarantar na wancan lokaci abokin gimbiya ne. Shi yasa duk gallar da za a sha babu mai iya ce masa kanzil. Yanzu haka dai ɗaliban sun sake jaddada roƙonsu ga sabuwar gwamnati kan a dubi girman Allah a kafa kwamitin tsaftace makarantar, sannan kuma a ƙwato musu waɗansu kuɗaɗensu miliyoyi da suka ce an yi dabara an karɓe musu, ga su da bakinsu.
Lokacin muna cikin makaranta, shi principal ya tsaya a gaban ajinmu ya ce mana yanzu an ƙaƙƙara kuɗaɗe na yin wasu abubuwa, don haka yanzu wai makaranta an ci tarar makaranta akan wasu kuɗaɗe da aka ɗibi ɗalibai da suka yi yawa. Mu kuma muka ga wannan sabga ce ta makaranta. A lokacin sai ya ce mana mu ba da 50,000 50 za ta yi mana komai. Sannan aka ba da 75,000, 125 shine kuɗaɗen da aka karɓe su, wanda kuma ba mu san me aka yi da su ba. Moninta muka haɗa kuɗi muka bashi, ya je ya kai wa shi principal.
Yanzu abin da muke buƙata shine kuɗaɗen da muka bayar a dawo mana da su.
To akan wannan batu na tuntuɓi shugaban wannan kwaleji mai barin gado, Malam Bello Dalhatu, wanda ya ce a yanzu shi ma'aikacin gwamnati ne, don haka ba shi da hurumin magana. Amma fa wata majiya ta tabbatarwa da Inda Ranka cewar yanzu haka rundunar 'yan sanda ma tana bincike akan zargin lalata yara mata da ake kafin su ci jarrabawa. Wata majiya mai tushe ta shaida wa Inda Ranka cewar yarinyar da ta fara fasa kwance ta tona asirin malaman da ake zargi. Sai dai da farko ta ce malami guda ya yi barazanar zai kashe ta idan har ta tona masa asiri. Daga ƙarshe kuma aka ba ta tabbacin ba ta kariya.
Haka kuma wannan majiya mai tushe ta bayyana wani bincike da ake yi dangane da yadda wasu ma'aikatan kwalejin suka buɗe asusu suna karɓar kuɗaɗe. Shi ma bincike ya yi nisa a kai. Masauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da aka fara yanzu don jin yadda mai dokar bacci ke bigewa da gyangyaɗi. Amma kafin mu kai ga shirinmu na gaba, ɗan gwagwarmayar nan mai fafutukar tabbatar da adalci kuma shugaban guda daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, wato Comrade AA Haruna Ayagi, ya sake jaddada matsayinsu akan halin da ake ciki a wannan makaranta.
Mun magana, mun magana, abin nan ya ƙi kawa. To don haka muna ba wannan gwamnati shawara ta gaggauta yin board members na wannan makaranta. Domin su kaɗai ne za su iya kawar da wannan matsala take faruwa a wannan makaranta. Domin ɓangare ne na lafiya, wannan ya kamata ma a nemo wa'annan mutane a gaggauta yi musu hukunci akan abin da suka yi, kuma a je a zauna da ɗaliban nan su faɗi mutanen nan su nuna su a kamo su a yi musu hukunci. In ba haka ba, mu ma za mu ɗau matakin da yake a kan makarantar gaba ɗaya don mu kai ta kotu sai ta fito da waɗanda suka yi wannan ɗaliban wannan cin mutuncin da cin zarafin. Ba za mu ƙyale ba.
Kwamar AA Haruna Ayagi kenan, guda daga cikin 'yan gwagwarmaya a Kano. To daga batun wawaso da cin zarafin ɗalibai a kwalejin Health Technology kuma bari mu ɗauko batun rusau wanda gwamnatin Kano ke cewar ba gudu ba ja da baya. A baya dai an yi batun cewar shugaba Tinubu ya yi wa gwamnatin Kano tsawa kan dakatar da aikin na rusau, har ma kuma an ga tsagaitawar aikin. Sai dai kwamitin na rusau ya ce wannan magana fa shibcin gizo ce, domin ja da baya ga rago ba tsoro bane, shirin yaƙi ne. Kuma zancen ma a ce Tinubu ya hana rusau a Kano labari ne da ake cewa wai ba za ta saɓi ba bindiga a ruwa, domin ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Da yawan mutanen da wannan rusau ya shafa ana kukan cewar sun tafka asara, kuma galiban suna cewar saya suka yi daga hannun waɗanda aka baiwa. Sai dai masu goyon bayan aikin na cewar ta yaya mutum da hankalinsa zai sayi filin masallaci ya gina shago? Masu wannan da'awa na cewar me yasa gwamnatin da ta yanka ta basu bata taɓa yankar filayen coci da sauran majami'u ta yi kasuwa ba? To kuma dai menene, asara duk asara ce, babu kuma mai hankalin da zai yi farin ciki da asarar wani. Don haka nema masana da dama ke roƙon gwamnati da ta duba yiwuwar duba masu ƙaramin ƙarfi da zimmar samar musu da diyya ko wani yanayi da zai rage musu raɗaɗi. A daren jiya dai an ci gaba da rushe shagunan cikin masallacin Idi ne, kuma shekaran jiya dama tawagar ta rusau ta kai ziyara ne makarantun Goron Dutse da Duka Wuya da ke kan titin FCE. Architect Ibrahim Yakubu shine shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano. Ya yi kira ga duk masu gine-gine da aka shafa wajen fenti da su gaggauta kwance kayansu, domin fa ya ce babu fashi a batun na rusau.
Duk wanda aka sa wannan jan fenti ana buƙatar ya kwashe kayansa, domin wannan demolition ɗin da muke kai babu gudu babu ja da baya. Kamar ma an fara ne duka, sai mun dawo da Kano daidai yadda take akan original master plan ɗinta insha Allah.
Architect Ibrahim Yakubu kenan, shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano. To yanzu kuwa sai dambarwa tsakanin tsofaffin gwamnonin Kano biyu, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Inda gwamna Ganduje ya barazana cewa da sun haɗu da Kwankwaso a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock da kuwa ya zabga masa mari. Inda shi kuma a nasa martanin gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce wannan magana ta Ganduje cika kuri ne, domin ai Gandujen yaransa ne, ya yi masa mataimaki na farko, daga baya ne ma ya masa hanya ya samar masa da mukamai, har ta kai ya sake jawo hannunsa ya sake masa mataimaki a karo na biyu, daga bisani kuma ya bashi takarar gwamna. Don haka ko haɗa ido ma ba zai iya yi da shi ba, balle a kai ga batun mari. To sai dai kuma wannan dambarwa na shirin barin baya da ƙura, domin kuwa a ra'ayin Abubakar Aminu Ibrahim, tsohon mataimaki na musamman ga gwamna Ganduje, na cewar ai babu wani abin mamaki dan Ganduje ya ce zai mari Kwankwaso, domin ai ya ce kaninsa ne.
To ai shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yaya ne a gurin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa, aikin gwamnati, kuma yayansa ne a shekaru kololuwa kenan. To don haka dan yaya ya ce zai mari ƙani, ai abu ne wanda yake iya yiwuwa. So ni na ganin wannan ba wani abu bane ba da za a yi ta cece kuce a kansa.
Ai duk abu ne wanda zai iya yiwuwa in dai ka ɗauki cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga wajen gidan gwamnati zai sa a ɗauko Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tauna shi kamar karas, to shi ma wannan Abdullahi Umar Ganduje in ya ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dan ya ce ya zai kwaɗa masa mari, ba wani abu bane ba na ban mamaki.
To amma da yake martani kan barazanar marin da Ganduje ya ce zai yi, shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Umar Haruna Doguwa ya ce ya yi mamakin irin waɗannan kalamai na mutum kamar Ganduje. Don haka yake cewa ƙwarya ta bi ƙwarya, amma fa idan ta sake ta bi akushi za ta ji kunya.
Wannan kalaman da ya fito sai na rasa a ina zan saka shi a cikin waɗannan azuwan guda uku, na dattijo ko na mai ilimi ko na tsohon gwamna. Da ƙarshe kawai abin da ya zo raina, ai ba a fara komai ba. Daga kawai an taɓa rushe gidan ɗan auta, ba a zo kan na uwar gida ba, ba a zo kan na babbar ya ba, ba a zo kan nasa ba. Ai bai kamata ransa ya ɓaci ba. Kadimul Islam ɗin da ake cewa da shi yanzu, a je a ce za a gyara masallacin Idi ya koma yadda yake, a ce mutum ya miƙe ce bai yadda ba. Kuma yayi gwamnan nan ya gama, ban taɓa ganin wata coci ƙwaya ɗaya da ya je mata shago a gabanta ba, amma ya yadda ai shaguna a gaban masallaci.
To amma a ra'ayin mutane irin su gwamnati ikon Allah na ganin cewar kamata ya yi waɗannan manya su mayar da takobinsu cikin kube domin kaucewa ci gaba da tunzura magoya baya.
Wannan babban abin takaici da yake faruwa a jihar Kano, sam sam ko kusa ko alama bai kamata manya kamar shi mai girma tsohon gwamna da mai girma tsohon sanata, dukkanin su wayannan mutane tsofaffin gwamnoni ne. Wannan ya ce zai koɗa wannan mari, shi ma wannan ya mai da martani. Wallahi ko kaɗan ba girman su ba ne, bai kuma kamata a matsayin su na iyaye ce su za su zauna suna irin wannan maganganu ta siyasa, ai karewa take yi.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa sai ƙasar Kwadebuwa, inda al'ummar wani ƙauye suka yi bikin naɗa wani ɗan bunsuru Kalahaddi a matsayin hakiminsu, kuma suna yi masa biyayya sau da ƙafa. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da ci gaban labarin.
Kabilar garin na Bankaha da ke ƙasar Cote d'Ivoire sun zaɓi wannan burgujejen katon bunsuru ne, inda suka naɗa shi a matsayin hakimin garin su. Al'ummar wannan kabila dai sun ce wannan bunsuru sun zaɓe shi ne don ya zama jagoransu, duba da wasu ɗabi'u da yake da shi waɗanda mutanen garin ke buƙata. Wasu ma na kallon cewar ya fi hakimi da aka kamata yi a naɗa shi a matsayin sarkin garin gaba ɗaya. Waɗannan ƙabilu dai sun ce wannan bunsuru ya saba da mutanen gari sosai, sannan kuma gashi da ɗabi'a da ma ƙasƙantar da kai ga al'umma, har ma suka ƙara da cewa akwai wasu ɗabi'u da suka ɗan saba wa hankulan al'umma, da haka suke ganin ya dace a zaɓe shi domin dai ya zamanto ya kai garin gaba. Tuni dai ana can ana ci gaba da shirya shagulgula domin dai karrama shi wannan sabon hakimi.
Lallai fa, mu dai can ga suga da wai zomo ya ji kiɗan farauta. Hausawa kan ce wai mace mai ƙoƙari ko babu miji za ta iya haihuwa. To wataƙila akwai ƙanshin gaskiya a wannan magana idan aka yi la'akari da yadda wata kada ta yi wa kanta da kanta ciki, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilinmu Abdulrahman Ado Baba.
Kadar dai mai shekaru 18 ce da ke Amurka ta nasa wannan kwai a Janairun shekarar 2018. Wannan kada da ta nasa kwan an ɗauko ta ne tun tana 'yar shekara 2, inda aka ajiye ta ita kaɗai a wani ɓangare na wurin ajiye namun daji da ke ƙasar Costa Rica, inda ta rayu ita kaɗai tsawon rayuwarta. Bayan nasa kwan ne jami'ai masu kula da dabbobi a wurin da kadar take suka tuntuɓi masana kan haihuwar dabbobi ba tare da saduwa ba. Bayan yin nazarin ne sai suka gano cewar ƙwayoyin halittun gado na jaririn kadan ba su da bambanci da na uwar ko kaɗan, wanda hakan ya nuna cewa jinjirin kadan ba shi da uba. A wani rubutu da suka yi a cikin mujallar Royal Society Journal Biology Letters, sun ce akwai yiwuwar a rinka samun irin wannan yanayin tsakanin kadoji, sai dai ba a gano dalilin yin hakan ba saboda ba a mayar da hankali a kai ba. Sun ƙara da cewa ba sabon abu ba ne a ga namun daji jinsin ƙadangaru suna yin kwai ko da kuwa sun daɗe ba tare da yin tarayya ba. Sai dai sau da dama akan yi watsi da ƙwayayen kan cewa ba za su samar da jariri ba. Amma babu tabbas akan ko menene ke haifar da irin wannan yanayi da dabbobi ke haihuwa ba tare da sun sadu da 'yan uwansu ba.
To Allah ya kyauta. To a nan kuma ƙungiyar SBMC da ake wa lakabi da hukuma gatan makaranta ta jihar Kano ta bayyana cewa kalaman da aka jiyo daga bakin shugaban riko na hukumar lura da manyan makarantun sakandare ta jihar Kano azarbaɓi ne da kuma kazallaha. Domin magana da ya akan wancan kuɗi na 3,000 da shugabannin makarantu suka karɓa, ai magana ce da ya yi ta alhalin bai san dawan garin ba. Shugaban ƙungiyar Malam Tijjani Haladu Baraya ya bayyana cewa yanzu dai jarrabawa ta gabato, idan har ba da kuɗi a aljihun makarantun ba, ta yaya za a yi jarrabawar? Domin fa sani shekara da shekaru gwamnati ba ta bawa makarantun ko da sisin kwaban da ta yi alkawari. Ga Haladu Baraya.
Na ji ni ma ya faɗi haka, amma ban sani ba ko su a hukumance sun tanadawa makarantu wannan, wanda na san gaskiya tunda ina gaya ma yanzu shekara 3 ba a ba wani principal wani upkeep da zai sai kayayyakin da yara za su yi amfani shi a makaranta ba. Wannan kuɗi shugabannin makarantu suna amfani da shi ne wajen siyan kayayyakin da yara za su yi amfani da shi har ka jarabawa su. Misali, yaran da suke yin agric suna buƙatar tools da za su yi a practical. Yaran da suke physics, biology ko chemistry suna buƙatar kayayyakin da za su yi amfani da shi.
A lab wanda suke buƙatar wuta, za a sai mai da za a kunna a generator.
To Allah ya kyauta. Kafin mai sallama, muna kiran Lawan Sani Madigawa da za a yi wa aikin mafitsara a asibitin Abubakar Imam akan naira 75,000 da Hassana Bashir Soron Ɗinki da ke neman kuɗin aiki naira 55,000 a asibitin koyarwa na Malami Kano. Sai kuma Jabir Lawal Sani da shi kuma ke neman kuɗin aiki naira 45,000 da za a yi masa aiki a asibitin Makka. Sai kuma Safiyana Hassan Sauna da ke neman cikon naira 35,000 wanda shi kuma za a yi masa aiki a asibitin Muhammad Jidda. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 2 na rana. Wani bawan Allah daga Dubai ya share musu hawaye. Ubangiji masa sakayya da gidan aljanna, albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Maryam Umar, wacce ke neman kuɗin aiki naira 63,000 da za a yi mata aiki a asibitin koyarwa na Ahmadu Bello da ke Zaria. Wannan baiwar Allah ta ce ba ta da hali, gashi kuma an ce tana da wata kansa a mahaifarta. Da haka take roƙon bayan Allah agaza. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba wacce take a level 2 a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Amma kuɗin registration naira 30,000 sun tsaya mata. Da haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka.
Sai baba yaro, ɗan baiwa, ɗan gata.
Haka abin yake. Allah dai ya saka al'ummar jihar Kano Dabo da muka fito kwanmu da kwarkwatanmu muka nuna murna da farin ciki a ranar rantsuwa. Gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo sun fara aiki gatan-gatan. Kano ta ɗau seti, yayin da a gefe guda gwamnan mu ya fara naɗe-naɗen mukamai wa'anda za su taya shi aiki babu kakkautawa. Godiya muke da bawa Babba Bici sakataren gwamnati wato SSG, sai Ahmad Garban Bichi manajin darakta a hukumar bada ruwan sha ta jihar Kano, sai Shehu Wada Sagagi shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano, kai da dai sauran mukaman da aka naɗa. Allah ka sa su amfanar da jihar Kano yanda ya kamata. Al'ummar karamar hukumar Bichi, muna godiya da mai girma gwamna. Wannan sako ne daga dattijan matashi Comrade Baba Yaro Bichi.
Ɗan baiwa.
Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdurrahman Ado Baba wanda kuma shine ya sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.